Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 33. Papa ya ɗan tsaya alamun yana tunani kafin ya ce, "Mai aure da mutane 100 a ranar ɗaya musu kayan ɗaki ya ba mijin gida da sana'a?" Dadi ya ce, "Shi fa, to ɗan shi zai da ke auren Ziyada. Yanzu ma aiki je Taraba, shi yasa ga Ziyadan a gida. Shi ne abokin baban ma ya biya mana kuɗin da Alhaji na kowa ke bin mu har naira miliyan 30." Papa ya jinjina kai ya ce, "Allah sarki, ai gatan marayu akwai taimako. Allah ya biya su." Dadi ya ce, "Ai ya rasu shekara 3 kenan." Papa ya ce, "Allahu Akbar. Ubangiji Allah ya gafarta mai, ayyukan shi na gari su bi shi." Suka amsa da amin. Nan Dadi ya fara ba su labarin abubuwan da suka faru tun barinsa Abuja zuwa yau. So sai mama ke kuka tana tausaya musu. Papa ya ce, "Shikenan. Kuma ya zo ƙarshe insha Allah. Muna da junanmu, za mu taimaki junanmu." Hajji ta umarce su da su yi addu'a ɗorewa zaman lafiyar su. Papa ya ce, "Sallu ala nabiyil karim." Suka amsa da sallallahu alaihi wasallam. Gidan Her Excellency zuciyarta ta kiyasta mata, bari ta je can ta fake har Dadi ya sauko. Napep ta sake ɗaidawa ta gidan SSG. Cikin wani lokaci ta iso gidan SSG, ta biya mai Napep ta fito. Ba ta sha wahalar shiga ba ta nufi cikin gida. Her Excellency tana cikin wata 'yar buka ita da Amjad. Mira na hango su ta ƙara sagunsa da sallama. Amjad ya haɗe rai, haka ma Her Excellency. Mira ta ce, "Your Excellency, ina wuni?" Fuska ta haɗe ta ce, "Me kika zo yi a gidana?" Mira ta marere ce ta ce, "Wallahi matsala ɗin ɗan samu da mai gidana. Shine nace bari in zo nan ɗan kwana 2 in koma ya daidaita." Ga lala Her Excellency take kallon ta kafin ta ce, "Ki har baki da kunya zaki zo gidana? Bayan abin da sirkin ki yi ma Amjad a gaban mutane?" Mira ta kalli fuskar Amjad ta ga ya haɗe rai, ta ce, "Wane? Me ya mishi?" Ta ce, "Oh, tambaya ma kike? To ban sani ba, ki fita min daga gida kuma kan na sake ganin ƙafarki a gidana." Mira ta durƙusa ta ce, "Dan Allah ki taimake ni, ban da inda zan je." Kira wani SS ta yi ta ce, "Sakar mata karnuka." "Okay ma," ya ce ya wuce. Mira bata san me hakan ke nufi ba illa mage da take taimaka Excellency. Wani abu ta ji wanda ya sa cikin ta kaɗawa, kamar kukan kura amma haushin kare ne. Da sauri ta kalli inda take jin haushin karnuka. Ta karnuka su biyar ƙosassu, bakin su buɗe alamun sun ga nama sun yo kanta da gudu. Ai haba, kafin ta yi tunanin wani abu kafa mai na ci ban baki ba, ta arta a guje ta hanyar gate. Kafin ta ƙarasa gate ɗin duk wani abu da ke hannunta sai ta wurgar, hatta mayafin jikinta. Gudu take yi, ko da ta fita gidan bata fasa gudu ba, kamar sabon kamu. Haka ta ci gaba da gudun har sai da ta bar unguwar gabaki ɗaya kafin ta daina gudun. Wani wuri ta samu ta zauna tana mai da numfashi, hawaye na bin kuncinta. Wayo ita ce a wulaƙance, ita ce reshe ya juye da ita. Wannan shi ake kira da ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya. Ina ta dosa? Wani tunani ya zo mata, da sauri ta girgiza kai. Amma ba ta da wani zaɓi sai nan. Duk inda zuciya take hana ta zuwa gidan, amma ba ta da wani zaɓi tunda ba za ta kwana a titi ba. Tana abin da ya faru kwanaki da ita da Mina Pep ya saka bata tsaye da Napep ba. Don ta yadda har ɗinta a gidan Her Excellency. Duk nisan gidan haka ta yi ta takawa tana tafiya tana hutawa. Haurin bayan la'asar tana hanya har can gab da 5:30 ta iso gida. Sai da ta gama duk wasu addu'o'in da ta iya kafin ta karasa cikin gida. Kankana take sha ta ji kwankwasawa ƙofa, ta ce ta dai zata takalma da ta karasa ƙofa. Budewa ta yi, ga mamaki ta sai ganin Hajiya Mero. Nan da nan ta daure fuska tare da faɗin, "Lafiya?" Cikin yanayin da bata taɓa ganin Hajiya Mero ba ta ce mata, "Alhaji Abba ya sake ni." Kamata ya ce ta ji daɗin batunta, sai dai ta samu kanta da faɗuwar gaba. Amma ta dake ta ce, "Bai ruwa na ne." Ga mamakin ta sai ganin Mero ta zube a ƙasa ta ce, "Hajiya Aina, na san kin san ba na son ki kamar yadda ba kiya so na, amma dan Allah ki taimake ni. Ki bani na zauna tare da ke har sai Alhaji Abba ya sauko." Hajiya Aina ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, "Bara da kika tuna min da ba kiya so na. Ni kan bana kin kowa a duniya. Amma tunda ba kiya so na, dan me zan bai ki zauna tare da ni? Salon ki min wani mugun abin." Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Wallahi ba abin da zan miki, taimake ni, ba dan ni ba. Dan Allah Hajiya Aina." Wani tunani ta na wasu 'yan seconds kafin ta matsa ta ce, "Ki shigo." Godiya ta tsaya mata, Hajiya Aina bata tsaya ji ba ta shigo ciki. Mira ta biyo ta a baya. Zama ta kan kujera Hajiya Aina ta yi banza da ita ta cigaba da shan kankanarta. Sada ya dawo, ciwon Mero. Kamar ba za ta tanka ta ba ta ce, "Waye Sada?" Cikin borin kunya ta ce, "La, kin manta Sada, ganin Alhaji Abba?" Dakatawa ta da abin da take sha ta ce, "Ba ya rasu ba?" Mero ɗan jim kafin ta ce, "Dama ni nace su bagarin kar su sake dawowa." Ga lala Hajiya Aina ta kalle ta kafin ta ce, "Kika rihi musu kurciya suka bagara, amma ke awa kice su bagare su bari. To ni dai mutum ya sani jini na ɗaci gare shi, nama na kuma taurin tsiya ni da shi. Ba asirin da zai kama da yadda Ubangiji, kainuwa ce ni da shan Allah, ba ta wani katon banza ba ehe." Ta ɗauki bilet ɗin da za ta fita daga falon ta shige ɗakin ta. Galala mai tarka ta da ido, tab, wayo ita ake dasa magana, ba wani abu. Duniya ce ke hora ta, kuma ba za ta yi zuciya ba, ita dai mai laifi ce, neman yafiya take yi. Washe gari, bayan aiki an ta zo gidan Alhaji Abba, a tsakar gida suka ci karo da Yasmin, rungume juna suka yi suna mamakin canzawar junansu. Yara sun tafi makaranta, suka karasa daga ciki. Sai da ta gaida Hajji cike da girmamawa kafin su Zainima da Ziyada suka gaida ta. Kafin mama ta mata jagora falo inda su Dadi suke. Cikin jin daɗi suka ma juna barka, suka gaisa sosai da Alhaji Sada, yana tambayar ta iyali. Murmushi ta tana kallon Dadi, Dadi ma kallon ta yi cike da ƙauna ya ce, "Yo ai Aina ta wuce, dama kai muke jira ka neman min aurenta." Dariya ta yi sosai, Sada ya ce, "A haba dai yaya, wai har yanzu akwai ƙauna kenan?"
Cike da wasa ta harare shi ta ce, "To me za a fasa?" Suka yi dariya. Daddy ya ce, "Kai Sada fa, da gaske nake yi, auren Hajiya Aina nake son yi." Papa ya ce, "A Hajiya Aina? Da gaske?" Papa ya ce, "A a, Hajiya Aina. Anya ko baki kai yayana gun Babalawo ba?" Dariya ta yi sosai kafin ta ce, "Ai baka sani ba, mu ai ba wani babalawo. Tsantsan soyayya ce kawai ke tasiri. Kuma ka san ka so a so ka shine so." Dariya suka fashe da shi kafin ta ce, "Yasmin, ina yara na?" Yasmin ta ce, "Na san kin san Najwa, saboda ta taɓa bani labarin an bata wata amala ta ce, ta ji daɗin ta. Na tabbata ke ce." Hajiya Aina ta zaro ido ta ce, "A'a, kar ki ce min Najwa diyarki ce. Ikon Allah." Fira suke sosai gwanin ban sha'awa. Bata tambaye su ya aka yi ba, su ma ba su gaya mata ba. Bata kuma ce musu mai rana gidanta ba, dan sosai ta bata tausayi jiya. Kwana tai tana kuka, yau da safe ko tambayar ta me za ta yi mata na gyaran gida, sai ta ce mata akwai masu yi. Daddy ya ce, "Sada, yaushe za ku je Yola?" Papa ya ce, "Wai jira muke komai yayi settling, ko nan da sati 2 ne." Yasmin ta kalle shi, Daddy ya ce, "Settling din me?" "A Asada, ba haka ake yi ba. Yanda ka kuka ga gida, haka ita ma ta ɗauka ta ga 'yan uwanta. Ka san kawai ci irin na Yasmin, ku shirya gobe mu tafi. Ni ma ya kamata na je, dan da hannuna na kira landline na saida musu mutuwar ku, kuma suka zo." Papa ya ce, "Allah sarki, to gobe sai mu tafi gaba ki ɗayan mu. Sai mu bi jirgi, dan zan tuna da kyau Yola ni sake akwai." Daddy ya ce, "Har mu duka? Yara fana makaranta." Hajiya Aina ta ce, "Ba Musin da Zinatu ba? Ina iya tafiya da su gidana. Sai ku tafi da su Ziyada." Daddy ya ce, "Kuma da mun dawo sai magana auren mu ba?" Suka sa dariya. Papa ya ce, "Wai yaya baka kunyar surukanka?" Ya ce, "Yo ni ai Yasmin ƙanwata ce." Ta ce, "Haka ne yayana, kuma da an ɗaura aurenka da Hajiya Aina kuma sai na 'ya'yanka, Abdulmajid da Najwa. Dan soyayya suke maka a cikin gida." Daddy ya gyara zama ya ce, "Haba, biri yayi kama da mutum. Shi yasa an suna tare su ta wiki wiki da ido, ja irin pure heart na ji yake ce mata." Dariya suka yi gabaki ɗaya. Papa ya ce, "Amma na ji daɗi. Da an dawo daga Yola sai biki." Duk suka amince daga kafin suka fara tattauna yadda tafiya za ta kasance. Miki Hajiya Aina ta yi ta ce, "Bari in ƙarasa gida daga ofis. Allah ya tsare hanya ya dawo da ku lafiya. Sai an kawo min yara na." Nan suka yi sallama, Yasmin ta rago ta ɗakin Hajja ta yi mata sallama. "Ziyaran Abdulmajid ya dawo ki ce mai kawo min Muhsin da Zinat gida. Ba sai kun ce musu tafiya za ku yi ba, kun san ba za su yadda ba." Zanima ta ce, "Ina za mu?" Mama ta ce, "Yola za mu, can gidanmu." Ziyara ta ce, "Yeye, za mu yi tafiya." Anta Aina ta nuna ta da bakinta irin yadda Yarbawa ke in za su nuna mutum da baki. Ta ce, "Wa ke magana ki? Kin san ke baki a cikin lissafi. Babanki ba zai yadda ba." Turo baki take da alamar shagwaba. Ta ce, "Hajji, wai haka?" Hajji ta ce, "Yo eh, ai yanzu ƙarƙashin wani kike." Tashi ta da ƙarasa falo gunda su Daddy suke ta ce, "Papa, wai banda ni za a Yola?" Papa ya ce, "In jiwa? Ai in ba da ke ba za a fasa tafiyan ne." Daddy ya ce, "Kai mai hankali, ka manta tana da aure ba ƙarƙashin mu take ba? To ta bi ka, mijinta ya sako ta sai ta dawo gaban ka ku ta zuwa garuruwa." Papa ya ce, "Ba ma za a yi haka ba. Ya ta kira mijinki tambaye shi." Da sauri ta fita ta wuce ɗaki ta ɗau wayarta ta latso zai. Tana cewa, "Bar ma na sa hands free ku ji. Kada a ce ƙarya nake yi." Su mama dai dariya suke. A garin Taraba, Zaid na conference meeting ya ga kiran Ziyada. Ko me yake in kiran ta ya shigo sai ya ritse ya amsa kiran. Kallon sai ya ce, "Kuɗin jira ni ina zuwa." Ya ɗaga wayan, "Hello my forever." Yana jin muryarta ya san tana cikin jin daɗi da annashuwa. Hakan ya sa mai murmushi a fuska. "Yes, hello. Wai dama Yola za mu tafi duka, za a je can family house ɗin su mama. Shine Daddy ya ce ba za a je da ni ba. Shine papa ya ce in kira ka in tambaye ka. My forever, a tafi da ni ko?" Ya ce, "My forever, ɗan tsaya. Gaya min, waye mama? Waye papa? Kuma me za a je yi a Yola?" Ta ce, "Papa uncle ɗinmu ne, jiya suka dawo daga India. Mama kuma matar shi ce. Maman Najwa wadda take gidanmu. So Yola za mu can family house ɗin su maman, shine aka ce sai na tambaye ka." Zai ce, "Oh Ziya, kin san Yola akwai nisa, kuma ni gaskiya ban san yan tafiye-tafiyen nan kuma." Da sauri ta katse shi ta ce, "Ba zan je ba kenan, to shi kenan." Jin yadda murya ta canza lokaci ɗaya, ba dan ya so ya ce, "Babe, ɗan tsaya. Za ki je, kawai ina ce miki ne ki kula min da kanki. Zan sa Idi ya zo ya kai ku goben ku? Sai mu magana bayan nan. I love you." Daɗi ya rufe ta. San shi na ratsa ta har ta manta mutanen da ke gabanta ta ce, "Thank you, you are the best. I love you, bye." Aunt Aina ta ce, "Iye." Da sauri Ziyara ta firgita kafin ta turo baki cike da borin kunya. Ta fita sun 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 tana cewa, "Kai Anta Aina." Duk dariya aka yi. Najwa da taɓe baki ta a ranta ta ce, "Mai fuska biyu kawai." Mama na lura da Najwa ta tuna labarin da ta bata kan mijin Ziyada. A ranta ta ce, "Anya Najwa ba kuskure ta take tsammanin mijin Ziyada shine Nura Kurman nan ba? Saboda wannan kamar akwai soyayya da shaƙuwa a tsakaninsu." Kafaɗa ta ɗaga dai. Da daddare Abdulmajid ya hau adaidaita ya kai su Zinatu da Muhsin gidan Anta Aina. Ga mamakin shi suka ga Momi, da gudu suka ƙarasa gunta suna rungumar ta. Momi ta ɗaga Zinatu ta ce, "Yarinya, ya kike?" Rungume ta ta ce, "Momi, na yi missing ɗinki." Ta murmusa ta ce, "Ba gashi kin ganni ba?" Muhsin ya ce, "Momi, ina Anta Aina?" Ta ce, "Tana ciki." Da gudu Zinatu da Muhsin suka ƙarasa ciki. Abdulmajid ya gaisa ta, ta amsa tana mai jin nauyin shi, duk ta rame. Ya haɗe miyan baƙin ciki ya ce, "Gobe za mu je Yola can gidan su mama. Shine Anta Aina ta ce a kawo mata yaran saboda makaranta.
Mummy ta ce, "Allah sarki, ya daɗin ku?" Ya ce, "Lafiya salau, kowa lafiya." Ta ce, "Yaushe za ku dawo?" Ya ce, "Wallahi ban sani ba, amma kamar za mu yi sati ɗaya." Ta ce, "Allah ya kai mu." Nan ta Aina ta shigo riƙe da hannun Zinatu, Musin kuma a jikinta. Abdulmajid ya gaishe ta, ta amsa cike da murmushi. Ya ce, "Ashe mummy na nan?" Murmushi ta bata amsa ba. Ya ce, "Mun gode, anti." Bata amsa ba ta ce, "Ɗazu na zo baka na." Ya ce, "Eh wallahi na je can taron duba gidan Baba Sada ne. An kawo furniture, shine na ji ganin yadda abubuwan ke tafiya." Hira suka yi hakurin tara saurayi musu sallama. Har zai fita ta ce, "Abdulmajid, ba sai ka gaya musu mumin ƙananan ba." Murmushi ya ce, "Ba zan yi magana ba." Kunya mummy take ji fa. Sai da Hajiya Aina ta raka shi lokacin Musin yayi bacci, Zinatu ke kallo kan cinyar mamanta. Hajiya Aina ta ɗauki Musin kan kafaɗarta za ta kai shi ɗaki yayi bacci. Mummy ta ce, "Hajiya Aina," ta kallo ta ba tare ta tanka ta ba. Ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alheri." Ta bi baki ta ce, "Ai Hajiya Mira da dan ke za a dinga abu da ba a yi shi ba." Ta shige ɗaki da Musin ta bar Mummy zaune. Washe gari, da misalin ƙarfe 8 na safe, zai ya kira Ziyada cewa Idi ya aiko direba suna waje. Darsa yadda za ta gaya musu daji cewa direba yana waje. Sai da aka gama shiri suka fito wurin 10, Papa ya ce, "Abdulmajid, a samu taxi ko?" Abdulmajid ya ce, "Okay papa." Ya fita daga ɗakin, Ziyara ta bi shi da sauri har tana cin tuntuɓe. Ya Maji ya tsaya. Ta ƙara sabon shi. Cikin muryar raɗa ta ce, "Ya Maji, zai ya aiko da motar da za a kai mu airport." Ya ce, "Kai Zuzu, me yasa baki faɗa ba tun ɗazu?" Bai jira amsar ta bai shige ciki, ya ce, "Oya ku ta shiga mota." Dama duk sun shirya don tafiya airport. Fita suka yi bayan Majid ya ɗauki akwatin, nan ya fitar waje. Direba suna ganin ya fito suka fito daga motarsu, suka karɓi kayan hannun Majid suka saka a boot. Dadi na fitowa ya ce, "Waɗannan motocin fa?" Bai samu amsa daga gun kowa ba, idan shi ya kai ga plate number ɗin mota, an sa gatan marayu. Papa ya dariya ya ce, "Kaga amsa ka ko? Sai mu shiga a ba mu mota ɗaya ni da mamana." Papa ya riƙo hannun Hajja suka nufi motar farko. Haka yake wasu lokacin cali-cali ne. Dadi ya girgiza kai ya bi bayan shi ya ce, "Ai ba mamanka bace kai kaɗai," suka yi dariya. Hajji Abba, Sada da Yasmin suka shiga mota ɗaya. Direba ya zo daidai su ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Zainima da Najwa suka sa dariya. A yayi matar gatan marayu, mun ba za a buɗe mana ba. Abdulmajid ya ce, "Ni dai baran buɗe miki pure heart." Ta yi dariya, Zainima ta ce, "Allah ya ban haƙuri ni Zainima." Majid ya dariya ya ce, "Oya shigo." Ita ma ta shiga, shi ma ya shiga. Kasancewar mota babba ce ƙirar Range Rover ba su matsu ba. Bayan wasu mintuna suka isa airport, nan suka iske Idi yana jiran zuwan su. Cike da girmamawa Idi ya gaida su. Ya matsa kusa da Ziyada ya miƙa mata envelope ya ce, "In ji oga." Ta karɓa ta ce, "To, na gode ko?" Papa ya ce, "Oya Abdulmajid, je ka duba ka ga ana sayar da ticket, ka je ka ga nawa ne na Yola." Idi ya ce, "Ticket ɗin yana hannun madam." Ziyara ta kalli hannunta, Idi ya ce, "Ƙaramin envelope ɗin ta sama." Ta zare babban ta miƙa wa ya Majid, ya buɗe ga ticket guda takwas. Ya kalli su Dadi ya ce, "To su papa, sai ku samu ilo ɗinku albarka." Ya siyi ticket ɗin 168,000, 21,000 duk kowane guda ɗaya. Na suka shiga samun zai albarka. Ziyarar ko girman zai ya ƙara a idanunta. Idi ya ce, "Madan jirgin ku zai isa 12 saura kwata, akwai wanda za su tarbe ku da motar ZSA. Allah ya kai ku lafiya." Godiya suka mai Idi suka wuce inda jirgin su zai tashi. Yola. Kamar yadda Idi ya ce haka ne, motoci uku suka zo don tarbar su Ziyada. Sai da Majid ya musu magana a tabbatar su ɗin ne kafin suka shiga siyana su duka. ‘Yan tarbar suna musu sanda zuwa, direba ɗin ya ce, "Wace unguwa za ku?" Papa ya ce, "Bari mu ga, Yasmina za ki tuna sunan unguwar taku?" Dariya ta ce, "Kai dai ka ce ka manta. Malam Jimeta za mu." Ya ja mota suka fara tafiya. Gaban mama na ta faɗuwa, bata san me za ta iske a gidan nasu ba. Komai ya canza na daga garin. Da aka rasu unguwar su kuwa hawaye ta fara yi, kasancewa unguwar su kan hanya ne. Daidai gidan ta ce, "Ya isa an zo." Direba ya ci birki suka fita. Bata jira kowa ba ta isa gidan da sauri. A soro suka ci karo da babbar kira casbaha da alama masallaci zai je. Tsohon dan Fulani amma da ƙarfin shi, cike tsaya na kallon matar da ke gaban shi tana haki kamar ta yi gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake maimaitawa kamar ya ga fatalwa. Bakin ta na rawa ta ce, "Babba." Babba bakin shi na rawa shi ma ya ce, "Aisha Yasmin." Da sauri ta isa gare shi ta rungume mahaifinta. Da fillanci yake cewa, "Ke ce wallahi baki mutu ba." Na zuba suka iso. Babba ya ce, "Sada, wai ake na ganku a rayi? Ku yi min bayani." Sada ya ƙara so ya dafa babba ya ce, "Masallaci za ka ai. Muna nan babba sai ka gaji da ganin mu." Ya ce, "Ku kuma ku ƙarasa ciki." Nan suka shiga, su kuma mazan suka bayan babba. Direba suka shigo da kayayyakin su. Yasmin da sauri ta shige babban gidansu tana kwaɗa sallama. Wasu ‘'yan mata suka amsa sallama. Da alama bata san su ba, su ma kallanta suke kawai. Suna cewa sannun ku da zuwa. Yasmin ta ce, "Ina mutan gidan?" Ni na asibiti fito ta ce, "Baki ne a gidan namu? Sannun ku da zuwa." Yasmin ta tashi ta rungume ta. Ni na asibiti ta dago ta ta kalle ta tace, "Yau na shiga uku. Jama'a ga fatalwa a gidan Ardo." Mama ta ce, "Wallahi ba fatalwa bace, ni ce. Ni ce Yasmin ɗinku, ban mutu ba." Mamaki suka tsaya yi, ta ce, "Wai ina Umma Shehu, ko tana sallah?" Ni na asibiti ta ce, Yasmin sai dai haƙuri, Allah ya wa mahaifiyarki rasuwa shekaru 12 kenan." Wani irin juyi gidan ke mata kamar za ta faɗi gabanta na faɗuwa. Da sauri na da Zanima suka riƙe ta. Da kyar aka zaunar da ita, kuka take yi a hankali.
Ba rabon su gana da mahaifiyarta. Nan dai Hajji ta shigo ta bata baki har suka samu ta shiga toilet don ta yi alwala ta yi azahar. A gurguje, abu na waya tana aka kira yan uwa da abokan arziki aka sanar da su Yasmin bata mutu ba, gashi ta dawo gida ita da mijinta da kuma diyarta. Kafin dawo masallacin Juma'a gidan Baffa cike da murna. Da yawa ba su santa ba lokacin da take nan ba a haife su ba, wasu kuma ba su da wayo. Na aka shiga mata ta'aziyar mahaifiyarta, nan fa aka shiga cika su da abinci kala-kala. Da sa'ar da suka dawo daga masallaci aka taru a falon shi, Dadi ne ya musu bayanin duk wani abu da ya faru, kuma bai ɓoye musu cewa matar shi ce sanadi ba. Nan aka jajanta wa juna. Baffa ya ce insha Allah zai ba su maganin kariya. Kwanan su 8 suka dawo Kano, sun ji daɗin zaman su a Yola, sun saba da mutanen can. Zaid ma ya dawo jiya, tunda Idi ya zo tare su, Papa ya ce mai mijin Ziyad ya dawo ku? Idi ya ce eh ya iso, ya dai je wani aiki ne. Papa ya ce oya, mai ta gidanta. Ba ta yi musu badan ta yi kewan mijinta sosai. Aka mai da Ziyara gidanta, Dadi ya sa su Papa koma gidan da ya siya a Tarauni. Gidan Papa ya yi kyau sosai. Ba wani katon gida bane, three bedrooms ne. Da Zanima da Najwa suka tafi, Hajji ta yadda ta bi su. Ya zama na gidan su uku ne, daga ita sai Dadi sai Majid. Duk gidan yayi wani iri. Sare ya ma Abba magana dawa da Mira ya nuna mai bacin rai, ya nuna bai san maganar ta. Nan yayi shiru, yace bayan an kwana 2 zai sake bujiro mai da magana. Tana isa gida ta faɗa wanka, ta ci kwalliya, ta shiga riga da siket na atamfa. Ta zanzara kwalliyarta ta yi kyau sosai. Shi kuma Ogani ya shiga gama aikin da yake wuce gidan su Majid ya ɗauko matar shi. Dan ma ya ƙoƙari da bibi ta canyo lamba, sosai ya missing ɗinta. Idi ne sanar da shi cewa matar shi na gida. Haba, kamar jira yake ruga da gudun mota ya ce a kai shi gida. Dokin ganin ta yake yayi missing ɗinta da yawa. Ana isa ya fita da sauri, tana jin shigowar shi ta fita ita ma da gudu. Ba su damu da ma'aikatan gidan ba, ta rungume shi kuma ya daga ta sama yana juyi da ita, yana jin daɗi. Lokacin da ya cikin ɗakinsa kafin ya dire ta, nan fa suka fara gwada wa junansu yadda suka yi missing ɗin junansu. Ta mishi godiyan abubuwan da ya musu tun daga ranar tafiyar su Yola har dawowar su. Nan ya haɗe bakinsa yana shaida mata cewa su abu ɗaya ne, ba godiya a tsakaninsu. Bayan kwana 2, mama ta dafa abinci ta zuba a kula, ta ce masu Zaini masu tashi su kai masu Dadi abinci. Dama sun shirya. Suka ɗauki basket ɗin ita da Najwa suka fita. Bayan ta ba su kuɗin keke napep. Suka fita suka tafi gidan Hajju. Abdulmajid da Dadi ba sa nan ko da suka isa. Najwa ta ce, "Didi, ki zo mu je gidan Zuzu." Zanima ta ce, "A'a, ba zan je ba." "Haba Didi, ki zo mu je dan Allah. Ba dadewa za mu yi ba." Zanima ta ce, "Ke ni ki ƙyale ni, ina yaya ba zan dinga bin gidan kanwa ba." Najwa ta ce, "Oh, ni kam na tafi." Ta ce, "Sai kin dawo." Najwa ta yi ma Hajji sallama, ta fita da keke napep. Dan yanzu ta zama yar gari, gidan Ziyada ta nufa. Ziyada na kwance jikin shi wayar shi ta yi ƙara. Tsaki ya kaɗan ya janyo wayar. Ganin mai kiran shi ya sa shi sake buga tsaki. Ziyada ta ce, "Ya dai my forever?" Ya ce, "Takura min ake sanyi daga gurin aiki." Ya yi ƙarya. Ta ce, "Ka ɗauka mana." Ya miƙe ta ce, "Ina zuwa." Ya fitar ya ɓaci. Zai ɓata mana yi rai, me yasa ta dinga damun shi? Sannan ta ja mai matsala da Ziyada. Fita daga falon ya bayan gida inda yakan yi waya lokacin yana matsayin Nura. Shigo da gidan kenan, da yake Ziyada janye tsaron nan bata samu wahalar shiga gidan ba. Hango shi ta yayi bayan yana latsar wayar, a ran ta ce, "Mugu, mugunta za ka yi ko?" Ta so ta share ta shiga gun Ziyada, amma sai ta samu kanta da bin bayan shi. "Naila, wai me matsalar ki ne? Me yasa zaki dame ni? Na gaya miki ba zan iya auren ki ba. Na gaya miki ba su ɗaya ba su biyu ba. Ko ba za ki gane ba ne? Haba. Na cin na me? Dan kin dimi ki na cin nasara ai ban saki dole ba. Ke kika zaɓi ki taimaka min dan raɗin kanki." Bata ji me Nailan take cewa ba, ta ji ya ce, "Ai ko tona min asiri zai zama abu na ƙarshe da zaki a rayuwarki. Ba ruwanki da zuwa kusa da matata balle ki gaya mata abubuwan da nai. Naila, kar ki sake." Zuciyar Najwa da ki ta sha gaban Zaid wanda ya saki bakin shi kamar ya ga fatalwa ta ce, "Naila ce kanwar Nura kurma?" Bai da kashe wayar duk da ya dan tsorata daga nan ta, bai san iyakacin abin da ta ji ba. Ya haɗe da ya ce, "Ke me haka?" Ta ce, "Nura kurma, yau kai na matsayin gatan marayu ne ko me ake cewa? Sannan kuma a ƙarshe ka kasance mijin Ziyada. Da gaske? Ka gaya min, me zai sa mai kuɗi kamar ka ya canza kamanninsa, ya canza sunansa, ya zama wani mutum na daban, ya zama talaka? Yanzu kuma me kake shiryawa? Kana son ka cutar da Ziyada da familinta? Ciki kake so ka mata kafin ka mata sakin wulakanci? To wallahi baka isa ba. A da kana mata abubuwa dan bata da mai tsaya mata, amma yanzu wallahi baka isa ba. Dole ka rabu da ita." Hankalin zai da ya tashi, duk da bai fahimta abin da yarinyar ke cewa, amma hankalin shi a tashi yake. Balle da yaji tana maganar rabuwa da Ziyada. Jiya ta ce, "Yau zan tona maka asiri, zan gaya mata duk wani abu da na sani game da kai." Ta juya a fusace. Bai san me zai yi ba, bai san iyakan abin da za ta ce ma Ziyada ba. Ya tsinci kanshi da tsananin tashin hankali. Ba zai iya rayuwa ba Ziyada ba. Da sauri ya binciko ta ya galla mata mari ya sada ta da bango. Hannun shi akan wayanta ya makure ta. Bai cikin hayyacinsa, ce mata yake, "Zan kashe duk wanda zai raba ni da Ziyada." Ita ko ƙoƙari take na cire hannun shi daga wuyanta, dan gani take za ta iya mutuwa yanda ya makure ta. Gyalenta ya faɗi sai ta bai sake ta ba kamar mai shirin aika ta lahira. Fuskarsa ta yi jajir. Tana cikin tsananin uba kwatsam idan shi kai ga hannunta, daidai da gwiwa hannunta. Dam, gaban shi ya faɗi. Ya sai gani kwance kan lallausar fatar ta, da sauri ɗaga kai zuwa wuyanta kamar mai neman wani abu. Ya kuwa hango abin da yake nema, wai. Da sauri ya sake ta yana ja da baya, yana girgiza kai. Tun ta fara murza wuyanta cikin wahala tana kuka. Ganin ta hanyar wucewa ne ya sa shi ƙara sawa gunta ya riko ta da sauri.
Kuka take yi, mamaki ta ji ganin hawaye a idan shi ya ce, "Ke, ina kika samu wannan abin?" Ya faɗa yana mai bankarar mata da hannu har sai da ta gano abin da yake nufi. Banza ta da shi ta share shi. Ya sake maimaita mata wannan karin ya nuna nauyanta. Bata tanka shi ba, da sauri daga hannun rigar shi ya ce, "Ki gaya min dan Allah, ina kika samu wannan Y da S din?" Binciken shi ta da kallo, a daidai inda nata yake nan nashi yake. Baki na rawa ta ce, "Mama na ce ta min, kai ya kai ka samu?" Kirki kai yake, komai na zuwa mai tamkan mafarki ya ce, "Ni ma mama na ce ta min." Murmushi mai haɗe da kuka take yi, shine yayanta da take nema. Tana sanar ta ce mishi, "Me yasa aka maka alama da wannan harafin?" "Saboda idan na ga ƴan uwana in shaida su." Ta yi murmushi ta ce, "Me harafin suke nufi? Me waye din?" A take suka ce Yasmin. Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta kanshi na sarawa. Hawayensa na ƙara gudu. Tana matsuwa kusa da shi, shi kuma yana ja da baya kamar ya ga aljani. Ta ce, "Me S ɗin?" A ɗan tsorace zai faɗa, ta taya shi a tare suka ce Sada. A lokacin da ya fashe da wani irin kuka, ita ma kukan ta sa mai sauti. "Kai ɗan uwana ne," yana kuka ya ce, "Ni ɗan uwanki ne." Da sauri ta rungume shi, shi ma ya rungume ta tare da matsi ta a jikin shi, kamar za a ƙwace mai ita. A hankali ta ce, "Na samu ka," shi ma a hankali ya ce, "Ni ma na same ki." Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku akwai da Allah inda zan kamo kashi na 34. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba.